أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره وامتدار العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وأهل بيته وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم الحتم الختم مدى الكون أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد التجاني. ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الشريعة والجد وصل الأغواس نبراس القلوب أبو إسحاق باي برحمن يس. ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومصري وتاجي مولانا كيف الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. القائل من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فلم يستطع فبلسانه فلم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya zuwa ga hadaran Allah mai girma da ɗaukaka da hadaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Masu kallon mu da masu saurare, na mana fatan alkhairi da kasancewa mu a wani lokaci mai albarka. Na da farko muna ba da haƙurin rashin yin karatun a sanarwar da aka fitar akan lokaci sakamakon wasu uzurora da suka gitta masu yawa. Alhamdulillah, yanzu dai fanima. Idan masu sauraronmu ba su manta ba, topic ɗinmu shine izala ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ma'ana izala ƙarya fure take yi. Da tambayoyi guda huɗu rak, tambaya huɗu ne, tambaya huɗu ne kawai. Idan aka amsa wannan tambayar, to wallahi tallahi mu mun ji sami'ina wa ata'ana akan ƙaryar da aka sharara ma a bayan Allah ‘yan ɗariƙar Tijaniya da kuma wata baiwar Allah da aka sharara mata ƙarya. To mu mun ji mun yadda in ya tabbata haka, in an iya amsa wannan tambaya guda huɗu ne kawai, ba wani abu a ciki. Kowa dai ya ji abin da ke yawo a social media a yanzu cewa wannan bawan Allah ɗan agajin ƙungiyar Izala na ɓangaren Balalau, Malam Abdullahi Balalau, a cewa ya tsinci kuɗi da ya kai miliyan 100 ko da wani abu, miliyan 100 da wani abu. To ana ta maganganu a kai, sai aka ɗauki abin aka sana'antar da shi, aka mai da shi masana'anta. Kuma wato abu na farko shine akwai abin da ya kira algazwul fikri. Wato ƙungiya yanzu duk dabaranta ya ƙare, duk ƙarerai da sharri da sake wa ɗariƙa da 'yan ɗariƙa su tallata kansu don su samu kwastoma, su samu jama'a, ya ƙare, an gama ƙaryan. Daman Hausawa suna cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. To yanzu sai ya zamana an koma kame-kame. Wannan bawan Allah wanda a garinsu ana kiransa da Wuta Sale, ɗan goyin ne, irin mai rigima ɗin mai gudu da mashin. A ko Sale Abdulhamid ne, ɗan Kange ne, Kankiya kai, a jihar Katsina, idan ban manta ba. Ya tsinci kuɗi da gaske ne, amma yaushe aka tsinci kuɗin? Tambaya na farko kenan, yaushe ne aka tsinci kuɗin kuma yaushe aka fitar da sanarwan? Aka yi taro don nuna wannan, aka zo aka yi taro a Bauchi don nuna wannan cewa gashi yaron ya tsinci kuɗi ya mayar ma wata mata, har aka yi ƙarerai a ciki. Mutum da girmansa da gemu da farin gemu Da rigar addini a gaban manyan mutane, manya-manyan mutane a ƙasar nan, a gaban shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, a Bala Abdulkadir, a gaban Malam Abdullahi Balalau, babban mutum ne a Najeriya, ko kana so ko baka so, manyan mutane ne, da sauran awam na mutane. Wani ya fito ya dinga ƙarya hada cewa ka kalli shugaba. Allahu Akbar. To na farko dai, wannan yaro da gaske ne ya tsinci kuɗin, da gaske ne, amma kusan shekara 2 zuwa 3 baya ne aka yi. Ba a fito da abin aka sana'antar da shi ba, tunda shi ya yi saboda zatin Allah ne. Ya mai da kuɗin mai shi. Sai da aka ga abu biyu ya faru. Wani ya tsinci kuɗi a Kano, mai keke napep a daloli, sai ya dawo da shi, sai ya ba da cigiya a gidan rediyo. Mai kuɗin ya ba da cigiya, sai ya ji har aka haɗu, aka zo ga kuɗi, ga wanda ya tsinci kuɗi, ga mai kuɗin. Abu nawa suka haɗu? Abu uku. Ga kuɗin da aka tsinta, ga wanda ya tsinci kuɗin, ga mai kuɗin. Amma wannan fa babu. Babu. Tambaya ta farko shine, shin a jihar Katsina gaba ɗaya, kaf jihar Katsina, da Allah wani gidan rediyo ne aka ba da sanarwan? Tambaya na farko kenan. Kuma in an ba da sanarwan, wannan daga cikin tambayan ne, ‘ya'ya ne yayi yanzu. Daga cikin sanarwan babu wanda ya ji sai mata mai kuɗin ita kaɗai ta ji sanarwan. Sa'annan sanarwan da aka yi, ita matan da ta yi sanarwa misali, da ta sanar ba wanda ya ji shi sai shi wannan yaron shi kaɗai. Tambaya na farko kenan. Tambaya na biyu, wai wannan matan wace ce ita? Wace mata ce? Ina muryarta da take cewa shin Allah ya sa kai ba ɗan izala ba ne? Da Allah muryar muke buƙata. Wannan shine tambaya na biyu. Kar a maida mutane wawaye. Kar a maida mutane ba su abin da suke yi ba. Ya kamata in ka ji labari, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Me yasa? An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan da manyan nake, saboda su ne suke da kima da daraja a idon duniya. Idan mutane ana kallon su da daraja, malamai ne, ba wai ƴan kore ba ne. Wannan babban abin kunya ya faru wa wannan ƙungiya gaba ɗaya. Shugaban ƙungiyar gaba ɗaya yana gurin aka sharara wannan ƙaryan. Sakatare janar na ƙungiyar yana gurin aka sharara wannan ƙaryan. Da shugaban malamai na wannan ƙungiyar yana cikin gurin aka sharara wannan ƙaryan. 419. Kifa kwando kenan. Tambaya na biyu kenan. Saboda a fito da voice ɗin mata take cewa kai ba ɗan izala ba ne dai ko? Wannan tambaya na farko kenan. Ai, na biyu kenan. Tambaya ta uku zuwa ga wannan ƙungiya da wannan mutumin da ya tashi ya yi sharara ƙarya a gaban mutane, a gaban duk duniya gaba ɗaya, saboda media tana ɗauka. Tambaya ta uku shine, matan nan ina voice ɗin da ta yi take cewa daga yau na bar ɗariƙar Tijjaniya, na bar ɗariƙa, saboda an ce matan ba ɗariƙiya ce, ba ƴar ɗariƙa ba, ba ɗariƙiya ce. Da Allah a gaya mana ita wannan matan ina voice ɗin da ta faɗi wannan maganan cewa daga yanzu na ba daman na tsani a ƙungiyar, na tsani izala, har da ambata wasu malamai ta tsane su.
Allahu akbar, ji ƙarya fa, ji ƙarya ƙururu ƙara ƙiri-ƙiri cewa wa'innan malamai, wasu malamai ta tsane su, amma daga yau ta bar ɗariƙa ta koma Izala saboda an tsinta mata kuɗinta an bata. Daman ita addinin tana idan saboda wanda ta tsinci ya tsinci kuɗinta ne za ta koma addininsa. In Kirista ne ya tsinta ba, sai ta ajiye addinin Musulunci ta koma Kiristanci? Wannan matan sun yaƙe ta ma ba ta sani ba fa, sun cutar da ita ma, sun cuci matan nan fa, sun mai da ita bata ma san abin da take, bata da jagora a addini, bata da fikira, bata da aqida ma mai kyau. Kawai inda ra'ayin da kawai ta karkata, zuciyarta ta karkata da kuɗinta zai samu salama, nan ne za ta yi. In Kirista ne fa, in Marcus ne ya tsinta fa, sai ta ce daga yau ta bar Musulunci ta koma addinin Kirista ko maguzanci, in ba maguji ne ya tsinta? Wannan shine tambaya na uku. Tambaya na huɗu shine, an ce tana kai shehunnai duk shekara, tana haɗa maƙudan kuɗi tana kai shehunnai, tana ɗaukan shehunnai tana kai su Kaulakh. Da Allah su wane shehunnai ne? A fito mana a ce mana shehu wane da shehu wane da shehu wane ne nake biya musu kuɗi da kai masrufin su da komai da komai nasu na ziyarar Shehul Islami su je su dawo. Shehunnai fa aka ce, ba wasu mutane ba, ba muridai ba, almajirai.
Wato yanzu sharrin da ake mana ya ƙare kenan. Yanzu ana ji na? Yanzu sharri da ake mana ya ƙare kenan. Idan ana ji, Hashimu, a rubuta mun ana ji. Idan kuma har yanzu ba a ji, sai sake rubuta mana cewa ba a ji har yanzu. Matsalan mai sauƙi ne kawai, very simple. Matsalar tana da sauƙi matuƙar gaya. Shin tambayoyi ne guda huɗu. It's only four questions. Wannan bawan Allah da ake cewa ya tsinci kuɗi. Maganar tsintan kuɗi gaskiya ne, an ce ya tsinci kuɗi. Amma yaushe aka tsinci kuɗin? Yaushe aka tsinci kuɗin? Babu amsa. Masha Allah, muna godiya Kamal. Malashin, muna godiya. Yaushe aka tsinci kuɗin? Babu amsa. Wannan sama da shekara 2 zuwa 3 ne baya ne ba aka tsinci wannan kuɗin na Malashin. Sama da shekara 2 zuwa 3 ne ya tsinci kuɗin nan yaron nan. Abin da ya faru shine kuɗi ake nema da yara. Tunda an ga wata mata ta tsinci kuɗi a Saudiya, 'yar Zamfara, ta mai da shi, an mata kyaututtuka, an yaba mata. Wani yaro a Kano ya tsinci kuɗi a keke napep ɗinsa, an yaba masa, an ce ya yi ƙoƙari, kuma ana masa kyaututtuka. To mu ma ga namu ya samu. Ba mu yi ba, ba mu yi wannan tasiri ba, to yanzu mu fito da shi mana mu faɗa, kuma sai mu yi ƙarya, mu yi sharri wa wasu saboda mu samu biyan buƙatar mu. Na farko shine, dan Allah dan manzon Allah sallama, ƙungiyar nan ku ba wa kanku sauƙi, ba sai kun yi ƙarya kafin za ku tallata ƙungiyar ku ba. Ba sai kun yi ma wasu sharri ba. Ba sai kun yi wa ɗariƙa kazafi ba. Abu na farko shine, shin yaushe aka tsinci kuɗin? Kuma sa'an nan yaushe ne aka yi sanarwan, aka fitar da sanarwa cewa gashi an tsinci kuɗi, kuma yaushe aka gabatar da wannan program ɗin? An tsinci kuɗi sama da shekara 2 zuwa 3. Da aka ga wayannan suna samun kuɗi da wannan harkan, shine aka fito mu ma mu zo, namu ya samu, mu zo mu yi. Ɗaya kenan. Tambaya na biyu shine, shin akwai voice ɗin matan nan ba kafin nan? Tambaya na biyu shine, shin a wane gidan rediyo ne a jihar Katsina aka yi sanarwar cewa ana cigiyan kuɗi, kuma ga mai kuɗin ta yi cigiya, kuma yaron shi ma ya ba da cigiyan kuɗi, kuma an zo an karɓi kuɗin? Wanda ba wanda ya san wannan, ba wanda ya ji wannan, wannan babu wanda ya ji, babu voice ɗin. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine, ina muryar matan da take tambayan wannan bawan Allah cewa shi kai dai ba ɗan izala ba ne ko? Kai ba ɗan izala ba ne ko? Me yasa? Wai saboda wai an ce wai ta ce ta tsani izala, ba abin ta tsana sama da izala. Wai har akwai mention ɗin wasu malamai da aka yi cewa ta ce ta tsani waɗannan malaman. Ka duba ƙarya. Tambayan shine, ina muryar da take cewa kai ba ɗan Allah ya sa kai ba ɗan izala ba ne ko? Sai ya ba da amsa da a voice ɗin cewa ni ba, sai ya je ciro ID card ya nuna mata ya ce ni ɗan izala ne. Ga ma agad ƙungiya, ga ID card ɗina. Wannan shine na biyu. Tambaya na uku shine, shin matan nan a haska mana ita da Allah, sai da duk mutanen nan a haska su, wanda masu kuɗin nan a haska mana ita take cewa daga yau Na bar ɗariƙar Tijaniya na koma Izala saboda da ina ta biya kashe kushe kuɗaɗe, ina biya wa shehunnai shekara da shekaru, ina biya musu ziyaran Kaulaha, suna zuwa Kaulaha, Madinatu Sheikh Islam. Ina baya da kuɗi, ina biya tura su, ina ɗaukar nauyin suna zuwa Kaulaha. Daga yau na bari, na tuba, na dawo Izala. Dala a kawo mana video wannan matan inda take faɗan wannan magana. Tambaya na uku kenan. Tambaya na huɗu shine, wasu shehunai ne a jihar Katsina wanda matan take ɗaukan nauyinsu? Shehunai, ka ji da kyau ba, shehunnai take ɗaukan nauyinsu. Ba fa ina ɗaukan wasu 'yan ɗariƙa, ina ɗaukan nauyin wasu 'yan ɗariƙa ba, ba muridai ba, ba sha'irai ba, ba zakirai ba, shehunnai. Ya kamata a gaya mana wani shehunnai ne, ta fito ta faɗi cewa wa'annan shehunnai, shehu wane ne da shehu wane da shehu wane da shehu wane, su muke ɗaukar nauyinsu. An gane ko? An gane ko? Babu, it's a scam. Ƙarya ne kawai. Da gaske ne yaro ya tsinci kuɗi sama da shekara 3, 2 zuwa 3 baya. Ɗan jihar Katsina ne, yana a yankin wannan garin Kangiya, ko? In ban manta ba. Salele, wuta salele, haka yara suke ce masa, haka abokan suke ce masa a cikin gari, ɗan goyi ne. To, abu na gaba shine, yanzu wannan ƙungiya tana nufin dukkan sharrin da aka wa 'yan ɗariƙa baya da ƙarya da aka yi da salon iya maganganu da yaudara da sauransu ya ƙare. Mutane sun gane cewa abin ƙarya ne, sharrin da ake ma ɗariƙa da 'yan ɗariƙa, a ce wani shehi ya ce kaza da wani kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yanzu ya ƙare, an koma kame kame ne. Yanzu sai kun yi ƙarya za ku ci abinci? Ƙur'ani ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayya da gaba ya jawo ka gagara ma wani bawan Allah rashin adalci, ko wasu mutane kamar su rashin adalci, kar ya barka kai haka. Ku yi adalci, i'dilu, ku yi adalci. Al'adalu huwa aqrabu littaqwa. Adalci shi yafi kusa da tsoron Allah tabaraka ta'ala. To idan aka samu rashin adalci, aka sharara ƙarya, akwai tsoron Allah? Babu. Amsan shine babu. Abu na biyu shine wannan tambayoyi guda hudun fa a amsa su. A wani gidan rediyo aka yi sanarwa a fito da voice a jihar Katsina? Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan matan wace ce ita? Kuma ina muryarta take cewa kai ba ɗan Izala ba ne? Na uku, matan nan a wane voice ne, ina bidiyon ta ko voice da ta faɗa cewa gashi nan ni daga yau na bar Izala, ai na bar ɗariƙa na koma Izala? Na hudun shine cikon, wasu shehunnai ne take ɗaukar nauyinsu daga Nigeria zuwa Kaulaha? Kalas, kun ci wannan abin, kun gama ke. Abu na biyu shine, yanzu duk dabarunku ya ƙare kenan, sai kun yi ƙarya da ɗariƙa? Wallahi ba mu hana ku ba, ku faɗa, ku fito, ku tallata ɗanku ya yi abu mai kyau na gari. Ya samu wasici, kaga wancan fa ana cewa, wancan na kana ana cewa wasicin da mamansa ta bar masa, ta bashi, da tarbiyyar da ta bashi, shine aka cewa abin da bisa tarbiyyar da umarni da wasicin da maman shi ta bashi. An kofi wancan magana.
Shi ubansa bai bashi tarbiyya ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwa ya kare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Abu na gaba shine yanzu komai kwakwalwanku ya ƙare sai kun yi ƙarya. Wallahi ku je ku talata ƙungiyar ku, ku talata ɗanku, ba ma na ku ba, amma kar ku haɗa da ɗariƙa. Me na kawo wani ɗariƙa a ciki? Ina ruwanku da ƴan ɗariƙa? Su yi harkan su, ku yi harkan ku. Ku yi abin da kuka fahimta, su yi abin da zai suka fahimta. Ku bar mana kayan mu. Wallahi tallahi da ba ku kawo maganar ɗariƙa ba, ba mu da lokacin ku. Ni yanzu da rabon da magana kula irin wa'annan mutanen tun yaushe? Saboda na ga ɓata lokaci ne. Ba za su daina bayan Allah sharri ba, kuma ba za su iya rayuwa da zama haka ba ƙarya ba, ba za su iya ba. Allah ya faɗa a Qur'ani, ya lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yanzu kamar ga mai girma gwamnan Bauchi, a gabansa ka sharara ƙarya. Manyan mutane, ga shugaban tafiyan ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau, babban mutum ne a Najeriya, ko kaki ko kaso, babban mutum ne. Ku yi ƙarya a gabansa, Malam Balalau, ga sakatare janar, sarkin zuba kenan, sakatare janar gashi nan, duka ga su nan manyan mutane ne, amma kuma ba a ji tsoron Allah ba aka sharara ƙarya a gabansu. To na farko dai su abin da ya kamata su yi, kamar shi shugaba da sakatarensa da shugaban malamai, manyan manyan ya kamata su zaunar da wannan matsalan tukuna su kalle ta. Shin wannan abin ya tabbata da gaske ne? Ina evidence? Saboda kar ku sa mu ji kunya idan duniya. Ko ba a ce ma komai ba, yara ma sun san ƙarya ne. Yara ma wallahi sun san ƙarya ne. Yara sun san ƙarya ne. Saboda haka a kiyaye, ji tsoron Allah. Kiran da muke shi ne don Allah, don Annabi sallama, ku yi haƙuri. Watan azumi ke tinkara, ku bari, ku daina takalan bayan Allah. Ku tsaya a yi tafsiri lafiya. Duk shekara suna faɗa wannan magana kafin shiga azumi. Ku yi haƙuri, ku yi aƙidan ku yadda kuka fahimta. Kar ku taɓa mana Annabi Muhammadu inda ba ku gane ba, sallallahu alaihi wasallam. Kar ku taɓa mana Shehu Tijjani. Kar ku taɓa mana Shehu Ibrahim Niyas. Kar ku taɓa mana ɗariƙar Tijjaniya. Babu ruwanku, ku yi addinin ku da kuka fahimta, ku yi ibada ku da kuka fahimta. Ku bar mu mu yi addini yadda muka fahimci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa yi abin da ya iya. Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu kuma ya sa kowa ya samu abin da yake nema na alkhairi. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a nan dai lalle abun kunya ya faru wa wannan ƙungiya. Abun kunya ya faru wa wannan ƙungiya. Ta rasa me za ta zantar, ta rasa me za ta samu kuɗi, saboda yanzu ba a samun kuɗi. Su masu ba da kuɗin su ma yanzu kuɗin suke buƙata. Masu kawowan su ma yanzu in suka samu za ka ba su, wallahi karɓa za su. So kada Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku daina yin ƙarya dan Allah. In ba ku sa ɗariƙar jani a ciki ba, ba mu da lokacin ku, amma ba ku isa ku sa ɗariƙa kuma ta ƙarya ba, kuma ta sharri, kuma ta ƙazafi. Da sunan kuna talata ƙungiyar ku, ko mu zuba ido mu kalle ku, saboda ku ne masu uwa a gindin murhu. In kun yi magana kar a ce komai, ai shiru kawai, a ce Allahu Akbar. Nan ba gaskiya ba ne. Ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku daina yin ƙarya. Ku dawo ku tuba, ku dawo ku tuba, ku koma ga Allah tabaraka ta'ala, ku faɗi cewa wannan maganar da kuka yi gaskiya zuƙi ta malle ne, zuƙi ne, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Kuɗi an tsinci kuɗi, kuɗi kuma an mayar ma mai kuɗi kuɗinsa, amma ba yanzu ba ne, shekara 3 bayan zuwa 2. Sa'an nan kuma ina yaron suka yi magana da matan, ya ce gashi na kai da ba ɗan izala, sa ta ce masa kai ba ɗan izala ba ne dai ko? Ya ce ni ɗan izala ne, ya ciro ID card ya nuna mata. To daga yau na bar ɗariƙa na koma izala, daman na tsani wane, na tsani wane, na tsani ƙungiya. A kawo video ko audio a sake mana.
Sa'ana kuma ta ce gashi inda take cewa ina biya wa shehunnai Kaulaha kaza, shehu wani da shehu wani da shehu wani da shehu wani. Babu, ƙarya ne, ba a yi ba, is a scam, is a charm. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya a kowane lokaci, Allah kuma ya kiyaye mu da ci da addini, Allah kuma ya kiyaye mu da zamba da cin mutuncin wasu bayan Allah tabaraka ta'ala don mu tallata kanmu da ƙungiyar mu. Albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zo da Najeriya lafiya, Allah ya ba mu da za mu yi, Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya shirya ku kullun bi amin. Wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.